أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Talata 22 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 8 ga watan Disamba, watan 12, miladiya 2020. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, domin idan an tambaye ka wani littafi ne ya bayyana girman Annabi Muhammadu, Alƙur'ani ne. Duk lokacin da aka tambaye ka, shi sa tattaunawa da muke kullum a cikin tarihin Sayyidina Rasulullahi, idan ma mutum baya aka ce shi Alƙur'ani ya sani, to ya dawo inda shi ne daman aula. Shi Alƙur'ani girman Annabi sallallahu alaihi wasallama kadai yake bayyanawa. Muna cikin wannan sura, Suratul Ahzab, wadda muke kiwo a cikinta. Za mu tashi kan aya ta 4, wacce Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatikum wa ma ja'ala adiyakum abna'akum dhalikum qawlukum bi afwahikum wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Shi lamarin Allah da manzan Allah, duk lokacin da wani yana rara gefen ya taɓa ƙimar manzan Allah, to ko ka yi masa wa'azi ko ba ka yi masa wa'azi ba, in dai so yake taɓa ƙimar Annabi da wannan janabi na manzan Allah, to mai wannan abun ya shiga uku, ya lalace. Allah sai ya yi fata-fata da shi. Shi sa kullum abin da yake afkuwa a yanzu ga waɗanda suke fakewa su taɓa janabi na Sayyidina Rasulullah ko sabon manzan Allah, suna yi wa kansu yankan ƙarshe ne in ba su tuba ba. Wannan aya duk da ta tattaro hukunce-hukunce kamar guda uku, dalilin saukarta akwai wani mutum da ake kiransa Jamilu ɗan Ma'amar, kafiri ne. Jiya mun ce munafiki ne a karatun jiya, kafiri ne, ba wai munafiki ba ne. Duk da yake shi munafiki fa hakika kafiri ne. Yawa, shi munafiki a hakika ɓoye munafiki kafiri ne, amma a zahiri sai a kira shi musulmi, saboda manzo Allah ya ce umirna an na'khudha biz zawahir wallahu yatawalla sara'ira. An umarce mu mu yi riko da abin da yake ya bayyana, Allah shine yake jibantar ɓoye. Saboda haka munafiki wato a zahiri shine musulmi, amma a ɓoye kafiri ne. Saboda haka wannan shi kafirin ne na zahiri da baɗini, shi Jamilu ɗan Ma'amar. Abin da ya sa gasa ce ta ɗauke shi, tahawuli yake da wai ya nuna cewa ai darajar da Allah ya ba manzo Allah ba ma wata daraja ba ce, in irin wannan kaifin kwakwalwar ne ai kowa ma yana da shi. Ka san ɗan gasa ne, kamar da yadda ake samun mutane a baya wanda har suke gaya wasu mabiya cewa ai Annabi irin kowa ne. Duk da yake yanzu wannan ƙurin kus, in ma akwai ragowar waɗanda ake gaya irin wannan, to su gane ƙarya ce, Annabi na daban ne, sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka bari ka ji wannan Jamilu ɗan Mamar Alfihiri mutum ne mai hankali, mai zurfin tunani, yana jin duk abin, yana haddace duk abin da ya ji. Sai kuma da ya ga haka sai yake dawa ai shi zuciya biyu aka ba shi.
Shine wa kana yaqulu inda hu qalbayni, shi yana cewa ai zuciya biyu ce da shi, yana jin, yana kiyaye abu da zuciya ɗaya fiye da abin da wai manzon Allah yake da cewa la ilaha illallah.
Ya ilaha illallah.
Eh, to zaka ci ubanka ba ka zo daidai gurin.
Ƙwarai.
Eh, shi Jamil dan Ma'amar kenan. Yace wai yana haddace abin da fiye da manzon Allah yake haddacewa. Shi kenan ana nan ana nan, da yake ba a taɓa manzon Allah akwai a kwashe lafiya. Don da ga yana na ke ba taɓa manzon Allah, to wallahi ba zai kwashe lafiya ba.
Subhanallah.
In dai ba tuba yi ba. Ana nan ana nan, ba sai ranar yaƙin Badar ta zo ba.
Na'am.
Eh, kuma ya shiga cikin yan uwansa kafirai. Wai an zo a yaƙi. To Jamilu dan Ma'amar da duka ya duka, kafirai suka karye, suka fita a guje. Jamil dan Ma'amar sai ya sa takalminsa ƙwaya ɗaya a ƙafa, sawu ɗaya ya sa, ɗaya kuma ya rataya ta a hannu, ya rataya ɗaya takalmin a hannu, ya dinga zabga gudu, yana zabga gudu, yana zabga gudu, gudu hana kaya. Ya tsaya mana ya ga yadda ake maganin masu zuciya biyu in ma suna da ita, bayan kwa babu. Yana gudu har ya zo gurin Abu Sufiyana, cikin tawagar Abu Sufiyana, ya ce ina takalmi na ɗaya ne, wai ina ɗaya takalma na ne, wai ina takalma na ne? Ga kuma takalman ɗaya a hannunsa ɗaya gaba. Ƙala lahu Abu Sufyan, sai Abu Sufyan da yake yafi shi tsaya sai ce a ga takalman ka ɗaya a ƙafarka ɗaya a hannu. Sai shi Ma'amar, wannan Jamilu dan Ma'amar yake cewa wallahi ma kuntu ara, wallahi ban sani ba. To kaga nan Allah ya karyata shi. Inda zuciya biyu ce da shi, to za a har ma rikici ya sa ya rikice, yau ga takalmi a kafarsa kafa ɗaya, ga ɗaya takalmin a hannunsa, amma ya ce bai sani ba. To Allah ya karyata wannan. Shine fa'alimu, ta nan ne aka kunyata shi, aka gano cewa annahu laysa indahu qalbani, ba shi da zuciyoyi guda biyu, kama kana ya kulu, kaman yanda yake faɗa. Wannan haka Ƙurɗubi ya kawo shi a cikin wannan matattarar waɗannan maganganu a juz'i na 11, shafi na 116. Shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan aya ta 5 a cikin suratul Ahzab: ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Allah bai sanya zuciya biyu ba ga wani mutum a jikinsa, a ce an sa masa zuciya biyu. Sholi Salam ya ce in ƙila inna fulanan inda hu qalbani, ko da za ka ji Larabawa suna da karin magana su ce wani ai zuciya biyu ce da shi, to ba wai ana nufin halittar zuciyar guda biyu ce a jikinsa ba, sai dai kawai ya kana ce, kinaya ake yi da cewar mutum ne mai kaifin hankali kawai, amma ba wai zuciya biyu kamar yadda shi Jamilu dan Ma'amar yake ainihin yin bayani ba. Shine annahu qawiyul hifzi, idan mutum yana da ƙarfin hadda ana cewa yana da zuciya biyu kawai. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Sai hukunci na gaba a cikin wannan aya, saboda an riga an ragargaza Jamilu dan Ma'amar, ba shi ba labarinsa, ƙarya yake, ba shi da zuciya biyu. Kuma wannan izina ce ga duk wanda zai yi taradi a janibin manzon Allah. Allah ya kare mu. Wannan aya su sake tattaro wata magana: wa ma ja'ala azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummahatikum. Wannan zai magana zihari kenan. Shi zihari kam sura guda ma Allah ya saukar a kansa, musamman akan maganar Khawlatu, wannan sahabiya wacce ce zamani da manzon Allah, wanda mijinta sai ya ce da ita zaharuki ka zahari ummi, ni fa yanzu bayan ki kaman bayan mahaifiyata yake. Idan mutum ya gaya matarsa haka, ya ce da matarsa ni fa in na taɓa ki na taɓa uwata, jikinki kaman jikin mahaifi, ba wai iya bayan ba kawai, ko da wani abu mutum ya shabbaha na jikinta sai ya ce kaman babarsa ce, to shi kenan. Da shi mijin Khawlatu ya faɗa haka, sai labari ya yi intishari cewa a yo ai ta hasa ku gare shi har abada, ba shi ba ita, ta zama haramun a gare shi. To Allah tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da suratul Mujadala, Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wannan ita ce asbabun nuzul. To idan mutum ya yi wa matarsa haka, zihari kenan, akwai mafita. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba da mafita, sai ce wanda ya haka sai ya yanta baiwa, wato wuyayi, cikakken bawa ko cikakkiyar baiwa, ko kuma mutum ya azumi 60 a jere, shine kafara, ko kuma mutum ya ciyar da miskinai 60 tun kafin ya koma gurin matarsa. Wannan shine kafara ta zihari, kafara zihari kenan. Haka Alkur'ani ya tabbatar, haka sunnar Manzon Allah ta tabbatar. To idan mutum kawai ya bugi ƙirji ya ce ai matarsa kamar mahaifiyarsa take, bayan matarsa kamar bayan mahaifiyarsa, in ya kwanta da matarsa ya kwanta da mahaifiyarsa, ai akwai wanda rai yake ɓaci, ce shi ba shi ba ita, in ya kwanta da ita ya kwanta da mahaifiyarsa. To wannan zihari ne. Amma fa banda inda wala Allah auren dangi akai, wala Allah auren dangi akai, an samu wasu mata ya da kanwa, sai ɗanyar ya aure ɗan ƙanwar, ai aure a tsakaninsu halal ne, ɗanya ya auri ɗan ƙanwa. To amma da yake familinsu ɗaya, jininsu ɗaya, kakanninsu ɗaya su iyayen, sai aka samu wannan matar da shi wancan ɗanya ya aura ta ‘yar ƙanwa, ita ‘yar ƙanwa ta ɗauko kamar mahaifiyarsa. A iya samun haka tunda danginsu ɗaya, tunda shi a wato ilimi da manzo Allah ya kawo da kuma abin da su likitocin zamani sai yanzu suke ganowa, idan aka yi tarayya tsakanin mace da miji, akan ɗauko kamanni na dangin shi mijin, ko a ɗauki kamannin mijin ko kamannin babansa ko kamannin kakansa, kai wani lokaci ma sai a ɗauko kamar dangin shi miji ɗin, uban yaro ko uban yarinya, sai a ɗauko wani kaka na 10 a can baya ma, sai a zo a sake maimaita kamarsa a cikin dangi, ko a ɗauko kamanni na dangin ita mace ɗin daga cikin kakanni 10 ko sama da haka, an manta da wannan siffar ma, sai a sake maimaito ta, ba wai wancan aka maimaita ba, siffar da aka maimaita. To ala sabilin misali, sai zamana matan nan ta wannan wato miji, sai zamana ta yi kama da babar tasa saboda sun yi dangantaka. Sai zance ya ɗauke shi ke cewa kin ga kwa wallahi in aka ganki kin yi kama da uwata, ko wallahi fuskar ki kamar fuskar mahaifiyata. To wannan ba zihari ba ne, ba da shi Alƙur'ani yake magana ba. Ana fata fahimta. Yau idan kamanceceniyar wannan aka samu, tsawonta ko farinta ko bakinta ko gazartarta ko wata siffa ta ta yi kama da irin ta mahaifiyar tasa, saboda me? Saboda dangantaka. To wannan ba a je shi a zihari. Zihari abin da ake nufi mutum yake niyyar zai haramta wa kansa matarsa, shine abin da ake nufi. In ya faɗa dan niyyar ya haramta ta ne, to bata saku ba, amma dole sai ya yi waɗancan matakai guda uku, ko dai yanta wuyayi, ko azumin kwana 60, ko kuma ciyar da miskinai 60. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce idan an samu waɗanda suka yi irin wannan, idan a waɗanda aka samu waɗanda suka yi irin wannan, zihari da zimmar haka, to wannan maganganu ne kawai na baki. Shine wa ma ja'al azwajakum allati tuzahiruna minhunna ummati. Sam sam Allah bai sanya cewar waɗanda kuka yi zihari daga matayenku cewar wai zama iyayenku ba, sam ba iyayenku ba ne. Eh, ba iyayenku ba ne, ba yadda za su zama iyayenku. Shine abin da Allah ya faɗa. To kaga wannan kenan, kaga hukunci na biyu Alƙur'ani. To wannan fara da gefe duk ake za ta bi gurin Zaidu dan Harisa. Zaidun nan dai wanda bawa ne sai da Khadija, wanda dan uwanta Amru dan Hakim ko Amru dan Hizam ne ya bata kyauta, daga ƙarshe ta baiwa manzon Allah shi, iyayensa suka zo gurin su karɓe shi. Zaidu ya ce ya zaɓi mu'amala da Annabi, ya zaɓi Annabi fiye da babansa, fiye da babarsa, fiye da kowa. To daga nan manzon Allah ya ce ɗansa ne, a dinga kiran Zaidu Zaidu bin Muhammadin. Alƙur'ani ya ambace shi. To daga ƙarshe kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurawa Zaidu ɗan Harisa wato ‘yar uwan babansa, wato Safiya ‘yar Abdul Muttalib, ita ta haifi Zainab binti Jahsh. Kaga tsakanin Zainab binti Jahsh, tunda ita Safiya ‘yar uwar baban manzon Allah ce, kaga akwai aure kenan tsakanin manzon Allah da Zainab binti Jahsh.
Ba fa da Safiya ba.
Na'am.
Safiya kam ai wato ammarsa ce, ammar manzan Allah ce.
Na'am.
An fahimce mu. Amma yar uwar baba, yayar babanka ko kanwar babanka ita ce amma. To ita wannan Zainab binti Jahsh yar amman manzan Allah ce. To manzan Allah sai aura wa Zaidu wannan Zainabu. To daga ƙarshe kuma aure da ya ki daɗi, kuma Allah ya kaddara a azal matar manzan Allah ce. Saboda haka bayan halara ta Allah ta kaddara wannan aure, sai ce ku ce ya shiga. Ai Muhammadu ma ya auri matar ɗansa, Muhammadu ma ya auri matar manzo Allah ba ya laifi. Yawa masu nemo laifi tun na farko ko? Sai Allah ya ce sam ba ɗansa ba ne.
Na'am.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi khataman nabiyyin. An ɓata wannan tabannin akan alamar manzo Allah, aka ɓata abun ma har abada, an lalata abun. Shine abin da wannan aya ta ce, wa ma ja'ala adiya akum adiya akum abna'akum. Sam sam ƴaƴan da kuka yi tabanni da su ba ƴaƴan ku ba ne, ba ku kuka haife su ba. Saboda haka Zaidu ba dan Annabi Muhammadu ba ne. Zalikum qaulukum bi afwahikum. Wannan al'ada ce ta Larabawa da suke yi, kuma daga yau mun ɓata ta. Maganganu ne na baki. Wato da wancan magana ta shi Jamilu dan Ma'amar, da magana nan ta zihari, da maganan nan da tabanni, duk an lalata su. Shine wallahu yaqulu al-haq. Shi dai Allah shine yake faɗin gaskiya. Wa huwa yahdis sabili, shi ke shiryawa a tabarki. Saboda haka wannan aya ta huɗu ita ce darasin mu na yau. Wannan aya ta huɗu a cikin suratul Ahzab, surar take bayyana girma na sayyidul wujudi. Saboda haka Allah ya ce wa ma ja'ala azwajakum allati tuzaharuna minhunna ummahatikum. Kana ziharu fi awwal al-islam, mun da cikin tafsirin Shaykhul Islam. Shi zihari a farkon musulunci huwa talaqu, duk wanda ya zihari ya ce zaharuki kazaru ummi, shikenan matarsa ta saku. Man arada an yi tsallika imra'atahu, wanda yake nufin ya saki matarsa, ya kulu anti indi kazari ummi, ai ke yanzu matsayinki kamar matsayin babata ne. Fa yakunu talaqan, to wannan sai kaga ya zama saki a farkon musulunci. Hatta nazalat suratu qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha, wato suratul mujadala kenan ko? Sunanta suratul mujadala, ja'in ja kenan. Har sai da wannan sura ta mujadala ta sauka fi qadiyyati Khawla, a cikin qadiyyar nan ta Khawla. Shaykhul Islam ya ce al insanu idza zahara min imra'atihi, shi mutum idan yayi zihari dangane da lamarin matarsa, la yamilu hazalika an takuna ka ummihi, wannan dan ka faɗa ba ta zama babarka ba, amma dai ya ɗora ma doka. Ba za ta zama kaman ainihin babar tasa ba. Allah ya ce ma ja'ala adiyakum abna'akum, ƴaƴan tabanni ba za su zama ƴaƴanku ba. Nazala fi haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan aya ta sauka ne a haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fi haƙƙin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabiyu taraka lahu ummuhu Ummu Aymana. Shaykhul Islam ya koma da mu cikin sira dai ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa Sayyida Amina ta bar masa wato baiwa, ya gaje ta, ita ce Ummu Aymana, baiwar manzo Allah ce da mahaifiyarsa ta bari. Shine ita ce Barakatul Habashiya, Baraka yar Habashan nan wacce manzo Allah ya aura Zaidu ita, kuma har ta haifi Usama ɗan Zaidu. An gane? Wannan Imam al-Hakim shi ya kawo wannan hadisi, ya fitar da shi a cikin Mustadrak, yake cewa Muhammad bin Umar ya zantar da mu, ya ce wa min hunna, yana daga cikin waɗanda za mu kawo muku, ita ce Ummu Aimana maulatu Rasulillah, bararriyar bawan nan ta manzan Allah, wa hadinatu, kuma wadda tare na manzan Allah ma. Wa ismuha, sunan Ummu Aimana Baraka, Barakatul Habashiyya kenan, wato albarka. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama warisaha, manzan Allah ya gaji Baraka ne wa hamsatu ajmalin, da wasu ainihin raƙuma guda biyar daga mahaifiyarsa, wa gidatu ganamin, da wasu ‘yan tumakai. Fa taka Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Umma Aimana, sai manzo Allah ya yanta ta, wacce ta sha bolin nan fa, Hina tazawwaja Khadija, ta lokacin da ya auri Sayyida Khadija, wato hidima da murnar aure sai yanta Ummu Aymana sallallahu alaihi wasallam. Fa tazawwajaha Ubaidu bin Yazid, sai Ubaidu dan Yazid ya aure ta min bani al-Haris bin al-Khazraj. Fa waladan lahu Aymana, sai ta haifa masa Ayman, shi za a yi karanta Ummu Aymana asalin, an gane yayi ɗanta ne Aymana ɗin. Fa kutila yawma Khaybara shahidan, sai aka yi masa shahada a ranar Khaybara, shi ainihin Ubayd bin Yazid. Wa kana Zaid bin Harisa li Khadija, shi kuma Zaid dan Harisa bawa ne na Sayyida Khadija, wanda ita ma ba ta shi aka yi. Wa wahabat li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta bar wa manzon Allah shi. Fa ta kuma manzon Allah ya yanta Zaidun sakamakon zuwan mahaifansa da suka yi suna neman fansar a ba su ɗansu. Manzon Allah ya ce su tafi da shi, amma ya zaɓi manzon Allah. Shine fa taqahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa zawwajahu Ummu Aymana, kuma ya aura masa Ummu Aymana ba'da nubuwatu, bayan annabta. Wa waladallahu Usama bin Zaid, sai ta haifawa wato Zaidu dan Harisa ɗa, sunansa Usama bin Zaid, wanda ake masa kirari da hibbi Rasulullah ibn hibbi Rasulullah, masoyin manzan Allah dan masoyin manzan Allah. Dan sai da ta zama tsakanin Usamatu dan Zaid da manzan Allah kai ka ce wasan jika da kaka ake, don ko tambaya za a yi ana jin tsoron tunkaran manzan Allah. To wani lokaci kawai sai a ce to ai kai ne masoyin annabi dan masoyin annabi, akwai wannan wurasa ta ƙauna, wannan alfarma idan muna neman ta babu gurin wanda za mu sa ya je ya shiga annabi sai kai, shi kuma sai ya je din. Ha to ba wata mace ta saci katifa ba a zamanin manzo Allah, wata ainihin wato Makazumiya sunanta. Saboda haka ana neman a mata afuwa saboda yar manya ce, aka rasa ta inda za a tunkari manzon Allah. Aka ce zai Usamatu kai ne da ainihin wato damar ka je ainihin wato kai ne wanda za ka je ka tinkari Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka ya je ya sami manzo Allah ya ce ya Rasulullahi, wannan yar manya ce, a ɗaga mata ƙafa. Tare take manzo Allah ransa ya ɓaci, ya ce yanzu za ku dinga neman ceto daga cikin haƙoƙin Allah. Manzo Allah ya rantse da Allah ya ce wallahi tallahi a irin wannan laifin da za a ce ‘yata ce ta yi ba kwara ta yi ba. Manzo Allah ya ambaci sunan sai da Fadima, ya ce wallahi da za a ce ita ce ta yi wannan abin, na rantse da Allah sai na zartar mata da hukunci. Ba ta yi ba ya Rasulullahi, ko ba ta yi ba. Wannan ana tauna tsakuwa ne saboda aya ta ji tsoro. Za a zo zamanin da in wulakantacce ya laifi sai a kaddamar masa a ta terere da shi, amma ga kitataman masu laifi masu barna su yi su kwana lafiya. To annabi ya tabbatar mana da hukunci, sai ya ce abin da ya hallaka Bani Isra'ila fa irin wannan san zuciya ne ya hallaka Bani Isra'il. Idan 'ya'yan manya suka yi laifi a cikinsu sai abin ya sha ruwa, amma wulakantacce ya yi laifi sai a zo ana ta terere an zartar da hukunci a kansa. To wannan abin da annabi yake nuna mana kenan, na fata a fahimta. To Usama dan Zaid shine ita Umma Aymana ta haifa. Kuma a cikin kissoshi da suka zo a cikin tarihin Usama dan Zaid, ba an fita yaƙi ba, an tare wasu kafirai, wani kafiri yana la ilaha illallah, la ilaha illallah, Usama dan Zaid ya kaddamar masa. Bayan an dawo daga yaƙi ake gaya manzo Allah aka kira Usama, me yasa ka kashe shi? Sai yake cewa ya Rasulullahi, ai ya faɗi la ilaha illallah ne dan ta zama masa wukar gindi, dan ta zama masa wata kariya. Shine manzo Allah ya ce aqataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, ko aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illallah, ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya zaka da la ilaha illallah masa in ta je gaban Allah tana ƙaraka? Shi ni kuma Usama da Zaid yana cewa qala hatta suna annabi bai gushe ba yana ta faɗar haka. Usama yake cewa wallahi sai da na yi burin ina ma ban musulunta ba ni sai yanzu. Saboda idan mutum ya faɗi kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, baka isa ka zo ka ce da shi kafiri ba. Wannan tirka-tirka ita ma da duk an yi ta a baya, masu ɗaukan kalmar kafirci su dinga lafta kowa. Daga ƙarshe ne da asiri ya tunu a gane irin wannan zafin aƙida bala'o'i suke haifarwa. Yanzu shiru kake ji. Yanzu gwamnati zira ido ma take ta ga su waye masu irin wannan zafin, tunda Saudiya ma ta ce ta daina yarda da masu zafin aƙida. A Saudiya mala, wasu ƙasashen duniya kamta suka irin waɗannan littattafan masu zafin aƙida ma da a ƙone su, saboda fitina suke kawowa. Dama an ce ya ƙarya fure take ba ta yaya. Abinda muke so mu kawo, in har masoyin annabi dan masoyin annabi zai ƙiyarda da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ta wani annabi, ce a'a, duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ya gama da kai. Abin da yake zuciyarsa shi ke zuciyarsa. To ya wani kuma daga baya zai zo ya zauna ko a wata majalisa ko a wani studio kawai ya dinga kafirta mutane babu gaira babu dalili? To shi dai Usama bin Zaid yana daga cikin ta'arifatu nasa da ake yi irin wannan abubuwa da suke zuwa duk a cikin hadisan manzon Allah. An gane ko? Eh, wa waladallahu Usama bin Zaid. Yana cikin wannan hadisi, yana cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, a cikin inda ya kawo bayanin ita sai da Ummu Aimana, bararriyar bai wannan ta manzan Allah kuma mai renon manzan Allah. A cikin Mustadrak na Imam al-Hakim, hadisi na nawa ne? Hadisi ne na 6989. Mun dawo cikin tafsirin na Shehul Islami. Wa Zaidu bin Harisa, shi ko Zaidu dan Harisa ɗin nan, an gane?
Na'am.
Shine Ummu Aimana Barakatul Habashiyya wa Zaid bin Harisa. Wa kana haza abdan li zawjin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Zaid dan Harisa da bawa ne na sai da Khadija, kamar yadda muka yi bayani a cikin taqdimi. Falamma bu isan Nabi sallallahu alaihi wasallama amana bin Nabi. Lokacin da aka aiko manzon Allah matsayin sa na annabi, sai Zaidu yayi imani da manzon Allah. Wa sami'a abuhu, sai baban Zaidu ya samu labari anna waladahu inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ɗansa Zaidu yana gurin manzon Allah, huwa abdun, a matsayinsa na bawa. Faja'a, sai Harisa ɗin ya zo, wa ƙala, ya ce da manzon Allah, haza laisa bi abdin, wannan ai ba bawa ba ne, wannan ai ba bawa ba ne, ɗan manya ne, ɗan sarakai ne, jinin sarakai ne, ba bawa ba ne. Zalunci ne sa aka kamo shi aka sayar da shi, har shi wancan ɗan uwa na Sayyida Khadija ya sayo shi kuma ya baiwa Sayyida Khadija shi. Kaga zan bawan kenan. Kuma yanzu ita Sayyida Khadija ta ba manzon Allah. Shi dai baban Zaidu ya karantowa manzon Allah labarin mu sarakai ne, jinin sarakai, ƴaƴan manya, jikokin manya, wannan ai dan manya ne. Wa huwa min auladul muluki, yana da ƴaƴan masu mulki, wal umara, da sarakuna, al'aizza, wanda mabuwaya ne, manyan mutane ne. Wa arada zahaba bihi, sai ya ce ga kuɗi in fanshi wannan ɗa namu, ɗan sarakai, jikan sarakai. Eh, fa qala lahum, sai manzo Allah ya ce da shi, a sai shi Zaidu ya gaya wa iyayen nasa, a katarun riƙa ma annabi sallallahu alaihi wasallama.
La ilaha illallah.
Ya ce baba, billahi allazi, gara in tabbata bawa tare da annabi da in koma in zama sarki. Gara in zama bawan annabi. Wallahi ka canka Zaidu, Zaidu ka canka. Shi kuwa wannan abin da ya sai Allah ya ce to ga sunan ka nan a Alqur'ani. Wannan karamcin daman shi annabi, kana karrama shi Allah karrama ka ne, kana girmama annabi Allah sai ya girmama ka. Yau ga sunan Zaidu a cikin Qur'ani, ba sunan Sayyidina Abubakar. Yau ga sunan Zaidu a cikin Alqur'ani, ba sunan Sayyidina Umaru. Yau ga sunan Zaidu a cikin Alqur'ani, ba sunan Sayyidina Aliyu, ba sunan Sayyidina Usmanu, ba sunan kowa sai Zaidu. Daga Bakara zuwa Nasi babu sunan kowa sai Zaidu. Saboda me? Saboda ya zaɓi ya zama bawan manzon Allah akan ya je garin su ya zama sarki. Ai shine mazmunin karatun ko? Tunda ɗan sarki ne, jikan sarki, ai zai iya zama sarki. Yace ya zaɓa haka ma annabi sallallahu alaihi wasallam ala siyadati ma kuna ce zama sarki. La arju anin nabi sallallahu alaihi wasallam abadan.
La ilaha illallah.
Wallahi ba zan bar gaban annabi ba har abada. Ku bar ni a nan. Haka yake ai. Malam, sai ka zaɓa annabi fiye da babanka, fiye da babanka, fiye da karan kanka, fiye da kowa. Faka ɗaba abu, Rasulullahi. Sai shi baban Zaidu ya yi magana da manzo Allah, faƙala in kitara yamshi ma haka, in ya manzo Allah ya ce in ya zaɓe tafi tare da kai shikenan, wa in kitara na fa nahnu nakhtaru man yakhtaruna. Shine karatun.
Na'am.
Manzo Allah ya ce idan ko mu ya zaɓa, to mu ma mun zaɓi wanda duk ya zaɓe mu. Ya Rasulullahi, mun zaɓe ka.
Ya Rasulullah.
Mun zaɓe ka, mun zaɓe ka ya Rasulullahi. Shine iktiyaru Zaid bin Harisa albaqa'a, shi zaɓar Zaidun nan da yawa manzo Allah ya tabbata tare da manzo Allah ma annabi sallallahu alaihi wasallama an zahabi ma ahlihi, a ce ya ƙyale tafiya da yan uwansa. Shine ya ce matsarudun fi kutubus siyar, wai kama an kori wannan a cikin littattafan sira. To amma kuma Alqur'ani ya tabbatar da sunan Zaidu dai a cikin Alqur'ani ila abadil abadi fi kutubus tafsiri. A qala aktaru riqa ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal hurriya, ni na zaɓi in zama bawa fiye da yanci ma al-kufar da waɗanda suke kafirai. Fagadi wa abuhu, sai babansa ya fishi, waraja an ya tafi wa ta kahu Rasulullahi. To manzo Allah sai masa tukuici, kuma Allah ya masa tukuici, tunda annabi ya yanta shi kuma mai da shi ɗansa da aka ɓata tabannin. To sai saboda wannan girman da ya yi wa manzan Allah da girma da manzan Allah ya masa, sai kuma aka sa sunansa Alƙur'ani. Ana ganin ita ce ƙololuwar girmama ko ai Allah ya saka masa. To maganar ya zama dan Muhammad, in ma ya zama dan Muhammad, ai ba sunan Ibrahim al-Mu'azzama a cikin Qur'ani, la ilaha illallah, ai ba sunan sai da Fatima. Kallo wannan karatu, amma saboda ƙaunar da yawa manzon Allah, kai Rasulullahi mun soka, eh Rasulullahi mun soka, a sunan Zaidina Allah ya saka masa. Sai ya ce mai wa ta gahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa tabannahu ja'alahu ibna. Karatu ya gabata, ya sanya shi da. Kana fil jahiliyyati, Shehu Ibrahim ya ce daman can a jahiliya al insanu ya khuzu man sha'a, mutum ya ga dama sai ya ɗauki wanda ya ga dama, wa tabannahu ya ce ɗansa ne, fa yasiru waladan lahu, sai ya zama ɗansa, ka auladihi sulbihi, ka auladi sulbihi ko kaman ma dan tsatsansa, yarisuhu zai iya gadansa idza mata, in ya rasu, wa takunu zawjatuhu muharraman lil abi, sai ya zama matar ɗan ta zama abar haramtawa ce ga uban. Falan ma tabannan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama Zaidan, da yayin da manzo Allah ya sanya Zaidu ya zama ɗa, wa qawiya zalika tabanni, wannan tabanni ya girmama, bi an zawwajahu bi Zainaba, manzo Allah ya aura masa Zainab binti Jahsh, ummu ha Safiyatu binti Abdul Muttalib. Mun gaya muku a baya, ai mahaifiyar ita Zainabu ai Safiya ce yar Abdul Muttalib. Kun tuna Safiya wacce za ta wanke manzon Allah aka ce kar ta wahalar da kanta?
Na'am.
Ai ita ce wannan Safiya din.
Na'am.
Wacce ce da aka haifi manzon Allah ta zo za ta wanke shi ake cewa ya Safiya la tatubi na sauƙi. Ai mun karanta wannan a cikin Maulidi. To yanzu ma duk da hakan ne yayi. Duk magana ce a lamarin annabi. Saru ya kuluna, sai jahilai na Laraba suke cewa Zaid bin Muhammad, Zaid bin Muhammad. Falamma amara Allahu nabiyahu, yayin da Allah ya umarci annabinsa annabi Muhammadu an yi tazawwaja bi Zainaba, cewar manzo Allah ya auri Zainab binti Jahsh, bari ma an ma daura auren, bal zawwajahu biha, bari ma Allah ne ya daura auren. Allah ne ya daura auren. Fi sama'i, a sama, a halara Allah, bi nassil Qur'ani, da nassin Alqur'ani. Shi yasa Zainab binti Jahsh take gaya mata manzo Allah, in kowace tana alfahari ta ce kowace dai a cikin ku gaban mahaifanta aka je aka nemo aurenta, ni kam Allah ne maɗaurin aure na manya. Zawwajanaka ko falamma qada Zaidun minha zawwajanaka, shine nassa. Hadha tazwiju jaa min indillah, wannan daura aure fa ya zo daga Allah ne tabaraka wa ta'ala, wa huwa alwaliyul Kabiru, Allah shine alwaliyul Kabiru. Kana annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ba da ma in qaddat iddatuha, bayan iddata ta ƙare ita, bayan Zaidu ya sake ta, arsala rasula, sai annabi ya tura wani ɗan aike gurinta, ya ha yana neman aurenta. Faqalat, wai sai sayyida Zainab ta ce sa'astakhirullah, zan ba Allah zaɓi. Yau aikin kai kuka gidan wai ita wai sai ta ba Allah zaɓi. Annabi ya ce ina son zai aure ta, ce sai ta ba gurin Allah za ta kai zaɓi, wai ya zaɓa mata. To akwai zaɓaɓɓen Allah fiye da manzon Allah? Babar mu, babar mu ce ko? Ai ba wani zaɓaɓɓen Allah sai manzon Allah.
Wai za ta ba Allah zaɓi, zai za ta to shikenan, tunda Allah za ta zaɓi to an gama ai.
Ya mata zaɓin.
Ya yi mata zaɓi. Wa shawar, wai za ta shawara. Ba da to bayan nan kawai ja annabi sallallahu alaihi wasallama wajalasa ala firasha. Kawai sai manzo Allah ya shiga ɗakin ta ya zauna kawai. Me ya labari? Allah ya daura aure. Wallahi ko yanzu aka haka sai an zubar da maza.
Gaskiya.
Ko yanzu aka haka sai an zubar da maza. Sai ka gwammace ma in kai munafiki munafiki ne baka zo alamanin annabi ba. Dan a ci annabi yanzu kai da hayati ne kurin akai haka. Wanda ake ganin ɗansa ne an ɓata tabannin kuma ma kawai zuwa ya shiga ɗakin ta ya zauna. In ba imani ba me ya da wannan? Ai irin nan ne wasu ke faɗuwa a yanzu. Muna jin suna lahajoji na kafirci wanda da a zamanin manzan Allah suke hukuncin munafukai ne a kansu ko ridda. An fahimta yi? Tuni ta yadda, kowa ya yadda, mu ma mun yadda. To shi ba duk abin da Allah ya annabi ya yi, duk abin da annabi ya Allah ne ce ya yi. Ba da zalika ja annabi sallallahu alaihi wasallam ala firasha ma'aha li'annahu nazala alayhi, domin tuntuna aya ta sauka a gare shi. Falan ma qada zaidu min hawa taran zawwajanaka, da zaidu ya gama aurensa da ita sai muka aura ma ita ya rasulullahi. Wa hadha al-amr la yaqbalu illa bil iman. Wannan abu ba zai karɓu ba sai ga imani cikakke. Zaidu ya ci jarabawa, Zainab ta ci jarabawa, mu ma Allah ka ba mu cin jarabawa.
Amin.
Domin ba a samu matsayi a gurin Allah sai an yi jarraba. A ta tazwiju ma alwahayi, auren ne ya zo tare da wahayi ne. Falam ya ta liaqadin, ba ya buƙatu zuwa wani ɗaura aure ba ko wasu sadaki da makamantansa. Shine ba da haza fadakala alaiha faqar manzo Allah ya shiga gurinta. Fatada wala alsanatul munafiqin, sai munafikai suna kaji fa ɗanka ya saki mace amma ba ma ɗaurin aure, kawai shiga ɗakin ya kawai. La ilaha illallah. Akwai wawan fa da yake faɗar irin wannan kalmar magana a yanzu a Kanon nan da sunan malinta. In ka ji abin da yake faɗa, billahi allazi la ilaha illa ba za ka so ka sake ji ba. Wanda ake ta cara na kansa, wanda da yake ta zagin Shehu Ibrahim, yake ta zagin Shehu Tijani, to kuma yanzu ya faɗa gurin annabi gadan gadan. To tunda an faɗa gurin annabi, waye Shehu Tijani, waye Shehu Ibrahim? Ai babu. Ai abin da ake wato so a fahimta duk an fahimta a yanzu. Iyakaci waɗanda suka ga za su bi shi, su bi shi suna sani. Ya faɗa kan manzon Allah gadan gadan, akan sayyidina Anas nan da ya fara zagin sayyidina Anas, yana ɗauko hadisai yana zagin sayyidina Anas, sai yake ɗauko abubuwa na baɗala yake danganta manzon Allah, kuma ƙarara da baki da baki wallahi. To yanzu idan da ana neman wane ya yi ɓatanci, wane ya yi ɓatanci, a ƙaddamar masa, me yasa ba ku fito kun yi zanga-zanga akan wannan ba? A ƙaddamar masa, annabi ke zai. Wallahi a ga wata malam, Allah ya kare mu.
Amin.
Allah ya kare mu, Allah ya tsare mana imanin mu. Shi annabi ba lamarinsa sai dai sallamawa. Ɗakin ya shiga, Allah ya ɗaura auren, kuma ga nassin a cikin Alƙur'ani. Yanzu ba imani ba, ai hankali ba zai karɓi wannan ba, sai dai imani. To alhamdulillah, da mun karanta a cikin warƙoƙi, shi ba manzo Allah a cikin khususiyarsa kadai ya kalli matar wani ma ya ce yana so auren su ya mutu da wancan din ta annabi ce kawai. Annabi na daban ne, alaga Manzo Allah ba sai dai imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka gode wa Allah ma wani lokaci da Allah bai kawo ka zamanin ga annabin ba, dan wani lokacin da muguwar rawa gara kin tashi. Dan irin waɗannan abubuwa suka auku a ce mutum yana wannan zamanin, wallahi tallahi zai iya zama kafiri ko mutum ya zama munafiki. Allah ya kare. To yau gashi ana togado irin waɗannan abubuwa. Matar da za ta zo gurin manzon Allah ta ce ya Rasulullahi na bujuro kaina, shine in wahaban nafsa halin nabi in arada nabi ɗin nan, aya ce a cikin nan. To shi wancan dan katogara mai zagin manzon Allah ya ce wai wannan maganganun ya ma za a yi haka kenan fa, sai kawo batsa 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 ya danganta sai da wujud. Allah ya kare mu. Ba abin da aka yi masa, yana nan an yi shiru, ba abin da aka yi masa. Daman kulle-kullen da ake cewa an zagi ma'aikin Allah, su fa suke kullawa, su suke kulla su tashi kurar. To gashi yanzu an gama. Ai ja da na Allah su shehul islami, ka tafi a hankali sai an kure ka, an zo an gano kai kake faɗar abu, ka ce an faɗa. To gashi yanzu kuma abin duk buge ya ƙare.
Ta fito fili yanzu, su suke abin ƙarar ana ji. Kuma idan mutum yana so ya saurari karatukan su can zai ji, amma ba mu da buƙatar maimaita irin wannan. Ladabi ya koya mana da girmama manzon Allah. Dan uwa, darasin ya to ƙarshe na yau. An gane? Eh, sai munafikai suka dinga faɗa fi zalika fasaru ya kuluna, suna cewa Muhammadun tazawwaja zawjata ibnihi, wai manzo Allah ya aure yar ɗansa. Sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Kai ku ɗaya, annabi Muhammadu ba baban kowa ba ne, annabi ba baban kowa ba ne. To a nan ba ana nufin annabi bai haifi ƴaƴa maza ba fa. Yana da Alƙasim, yana da Ibrahim al-Mu'azzam, yana da Abdullahi. An gane? So, amma su ba su girma ba, ba su kai matsayin rijalu ba. Yawwa, tun suna ƙananu suka rasu. Qala Allah tabaraka wa ta'ala wa ma ja'ala adiyakum abna'akum. Allah bai sanya ƴaƴanku da kuka yi tabanni da su su zama ƴaƴanku ba. Izad du'a ko izad da'a rajulun ko izad da'a rajulun, idan mutum ya da'awa anna fulanan Ibnu, cewa wani ɗansa ne, la yakunu Ibnu, bai zama ɗansa ba hakikata. Zalikum qaulukum bi afwahikum. Wannan maganganu ne na baki na al'adar kafin bayyanar risala da hanawa. Eh, haka suka ci gaba, amma yanzu ba ita. Antumul yahudu wal munafiquna. Ku dai bari dai, ku Yahudawa ne da munafikai, wanda daman su ne masu cutar da manzan Allah a Madina. Kuma har yanzu duk munafincin da ya gani da cutar da addini, ƙarƙashin ƙasa za ka samu sharrin na Yahudawa ne ko sharrin munafikai. Yahudawa suna shiga cikin musulmai, munafikai su ɗau hayar su, su sponsorin ɗinsu da ba su dukiyoyi. Ko je ina ganin irin wani ɗan katobara, wai nuna mabiyansa yake, kun ga wata dalleliyar mota da aka bani, haka yake nuna musu, kun ga wata dalleliyar mota da aka bani, wannan inda aka bani wannan babban mota, wanda ya ban kaman ya kyautar kosai ne. To daman dan nan zalika mabalaguka, nan ne akir munta, haka shine ƙarshen manufarka. Allahumma la taj'al dunya akbar hammina.
Amin.
Allah kaka sanya duniya ita ce ƙarshen damuwar mu.
Amin.
Dan alfarmar sayyidul wujudi. Dan waƙa ji dai inda aka tsaya. Sharrin addini a yanzu Yahudawa da munafukai. A Makka kafirai ne baƙaƙe, amma da aka dawo Madina sun rasa ta inda za su karya annabi a tunaninsu. Su munafukai sun shiga, sun yarda su musulmai ne, amma munafukai ne. To Allah ya raba mu daga sharrin Yahudu da munafukai. Kuma waɗannan abubuwa su ake so a dinga bayyanawa a makasudin maulidin annabi fa. Muna gaya wa 'yan maulidi, 'yan uwanmu, makasudin maulidi ya kamata duk ɗan maulidi ya fahimci me ake nufi da maulidi, ina aka dosa, ina aikin magabata yake, ba hauragiya ba fa. Yau ba hauragiya ba. Kada mutane shi yanzu ja'in janmu wai ba ta masu adawa da maulidi ba ne, ai wannan magana ta wuce. Yanzu kalubalen mu 'yan maulidin ne ya kamata maulidi ya zama na manzan Allah ake faɗa, kuma da ingantaccen karatu na Alkur'ani da hadisi da sira, ba fa ta zo mu ji ta ba kamar yadda muke faɗa. Masa'uliyan mu yanzu akan haka take. Mu san yaya tsarin maulidi yake, yaya sauraron manzan Allah da zami, ba fa ta ci barkatai ba. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Yan uwa, lokaci yayi, dole mu tsaya a nan. Abubuwan da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka kuskure, Allah ya yafe mana. Wanda duk ya ji cikin kuskure cikin abubuwan da muka yi, muna ba da amanar kanmu gare shi ya taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Wannan shine ko ka ba mu shawara ko mu baka, ko in ka ji cikin karatukan da muka yi akwai tuntuɓan harshe, to do Allah do annabi, ya kai dan uwa musulmai, ya kai dan uwa musulmi, taɓa mu. Mu masu karɓar gyara ne, ko ba haka ba? Mu masu karɓar gyara ne, taɓa muka ba mu shawara a kai. Amma dai abubuwan da muke karantawa cikin waɗannan surori, za mu dinga kawo su irin surorin da suka fito da kima da daraja ta sayyidina Rasulullahi. Daman dai nan muka iya, nan muka sani. Allah ya ƙara mana fatayi cikin duk abin da muka sa a gaba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.